Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin da shi ne yake tunkuɗe duk wata matsala, yake yaye duk wata damuwa, Ubangijin da in ya bayar ba wanda zai hana, in ya hana ko ba mai bayarwa. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya a cikin komai nasa. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Mu ma muna roƙonka ka sanya mu cikin wannan saboda falalarka da karamcinka, ya Ubangiji mai rahama mai jin kai. Al'ummar musulmi, abinda za a kawo a cikin wannan huɗuba ta wannan sati, ko kuma aka kawo, shine wani ɓangare na addu'o'i da zikirori wanda aka shar'anta wannan al'ummar, kuma ake son kowane musulmi in gari ya waye kada i bari hantsi yayi bai yi ba. Idan aka yi sallar la'asar, karka kuskura rana ta faɗi baka yi su ba. Yin su, tsare su, kiyaye su yana sa Allah ya ba mutum kariya daga dukkanin wata matsala. Yakan sa mutum ya samu kariya daga dukkanin sharri da fitintunu da musibu irin wanda suke afkawa mutum a jikinsa, ko a dukiyarsa, ko a iyalinsa, ko a 'yan uwansa, ko a gidansa. Hadisai da dama sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan kuma ayoyi na Alƙur'ani wanda suka kwaɗaitar akan kiyaye waɗannan lokuta da addu'o'i wanda suka inganta suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ayoyin da suka yi umarni da a kula da waɗannan lokacin akwai faɗin Allah ta'ala da ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa, ku yi masa tasbihi safiya da maraice. Watan kada ka yadda garin Allah iwaye baka ambaci Allah ba, baka yi addu'o'i na nema da kuma tsari ba wanda suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ubangiji ta'ala ya yi umarni a wata ayar ya ce ku yi masa tasbihi kafin hudowar rana, kuma ku yi masa tasbihi kafin faduwar rana. Ubangiji ta'ala ya yabi kansa, ya kuma yi wa kansa kirari, inda ya ce in kun wayi gari a wannan lokacin ku yi tasbihi, domin tsarki ya tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka lokacin da kuka wayi gari, kuma tsarki ya tabbata gare shi lokacin da kuka yammata. Waɗannan addu'o'i wanda za mu kawo wani ɓangare nasu, waɗanda aka ce su ne tushe kuma su ne mafiya mahimmanci, wanda komai shagalarka, komai saurinka, komai gaggawarka, kar ka yi sallar asuba ka tashi baka yi su ba, kar ka yi sallar la'asar ka tashi baka yi su ba. In ko baka yi ba bayan la'asar, to kar ka bari rana ta faɗi baka yi waɗannan addu'o'i da waɗannan zikirai ba. Kamar yadda malamai suka faɗa, dukkanin wata addu'a da aka ce ana yin ta da safe, to lokacin ta yana farawa ne ana idar da sallar asuba har zuwa lokacin da rana za ta hudo. Wanda aka ce za a yi shi da yamma kuma, daga yin sallar la'asar ne har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Saboda ruwaya ta inganta a cikin Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ice, na zauna tare da mutanen da suke ambatan Allah daga sanda aka yi sallar asuba har rana ta fito, ya fi min, na kuma fi sansa fiye da a ce na sami 'ya'yan Annabi Ismail guda huɗu suna bauta, na je na fanso su. Gwanda ne wannan zikirin. Ice kuma na zauna tare da masu ambatan Allah bayan la'asar zuwa lokacin da rana za ta faɗi ya fi soyuwa gare ni fiye da na ‘yanta ‘ya'ya guda huɗu na Annabi Ismail. To waɗannan suna daga cikin hadisai, ko kuma yana daga cikin hadisai, kamar yadda waɗancan ayoyin suke daga cikin ayoyin da suke kwaɗaitarwa akan zikirin safe da zikirin yamma. Amma ɓangaren hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda Abu Dawud da Tirmidhi da waninsu suka ruwaito daga Uthman radiyallahu anhu, sahabin Annabi kuma sirikin Annabi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa daga cikin bayin Allah wanda idan garin Allah iwaye ko kuma yamma ta yi yana cewa bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un Fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Wanda ya faɗi wannan sau uku, in ji manzon Allah, babu wani abu da zai cuce shi. Idan abin daga sama zai taho, Allah zai tare. Idan daga ƙasa zai tsoro, Allah zai mai da shi. Idan zai fito ta hagu ko ta dama ko ta gabanka ko ta bayanka, Allah zai tsare. Aka ce babu wanda zai yi wannan addu'ar da ikhlasi da kyakkyawan niyya bayan ya yi sallar asuba a ce ya gamu da wani abu wanda zai cutar da shi a rayuwarsa ta duniya ko rayuwarsa ta addini. Ya zo a cikin Jami'ar Tirmidhi daga Aban. Shi Aban ɗa ne na Sayyidina Uthman, kuma shi ya ruwaici wannan hadisin daga Sayyidina Usman. Wasu mutane suka zo duba shi, ya samu rashin lafiya, har ma ya samu shanyewar ɓarin jiki ɗaya. Da suka zo, shi ya gaya musu wannan hadisin na manzan Allah, wanda i wannan babu abin da zai same shi, gashi kuma shi jikinsa ya shanye ɓari ɗaya. Suna ta kallonsa, suna ta kallonsa, ya ce, bayan Allah, me kuke kallo ne? Hala dai kuna kallo na ne tunda ni na koyar da ku wannan hadisin, kuma ga wannan matsalar ta same ni. Sai ce, to in gaya muku gaskiya, wannan hadisin da na gaya muku haka ike manzon Allah ya faɗa, kuma abin da ke ƙunshi a cikin wannan addu'ar haka ike. Abin da yasa kuka ga na samu wannan matsalar a wannan ranar, domin Allah ya hukunta ya zartar da ƙaddararsa a kaina, sai na kasa yin wannan zikirin. Da ban yi zikirin ba, sai Allah ya jarabe ni. Kuma na taɓa baku labarin wani bawan Allah, malami ne, yana daga cikin shahararrun malamai yanzu a ƙasar nan. Abokinmu ne, mun yi karatu tare da shi. Wani dalili ya sa ina zaune a Maka, amma ba shi da takarda, kuma ana kama mutane kamar yadda ake kama raguna ko ake kama kaji. Idan a ba ka da takarda ta izini na zama a ƙasar, sai a bi ka a ƙure maka gudu a kama ka. Shi ne aka bi shi aka ƙure masa gudu. Da yake a bayan gari ne, sai ya haye dutse, ya zubar da takalmansa, duk ƙauye sun sassoke shi. Suka bi shi suka sako da shi, suka ce, yaya ka zo hannu? Ya ce, na zo hannu. Sai ɗaya daga cikin jami'an kama mutane ɗin da aka kawo shi gurinsa sai ce, kai ga ka alamar ustazi ne, kai ɗalibin ilimi, alamar mutumin kirki daga ganinka. Sai ce, tsakaninka da Allah ka yi zikirin safe yau? Sai ce, gaskiya ban yi. Ya ce, shi sa muka kama ka. Da ka yi zikirin safe, Allah ba zai ɗora ma akan ka ba. Saboda haka yanzu zan maka afuwa, zan sake ka, amma ka ƙara yin sakaci da wasa da zikirin safen nan. To akwai kuma, to shi ma wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan sahabin manzon Allah Aban, ya ce abin da yasa kuka wannan matsalar ta same ni saboda ban yi wannan zikirin ba. Sannan akwai wata ruwaya da ta zo a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi daga Abdullahi ibn Khubayb radiyallahu anhu, ya ce mun fita da daddare, an yi ruwa kuma gari yayi duhu dindin, muna neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata lokacin isha yayi, amma ba mu ga annabi yana ina ba. To shine muke zazzaga gurin da muke tsammanin za mu same shi dan ya zo ya ba mu sallah. To shi Abdullahi ibn Khubayb ya ce sai ni ne na gano annabi, ina ganin sa na gaya masa, ya Rasulullah, sallah ce lokaci yayi, za a yi sallah. Kun ga wannan akwai hikimomi da yawa wanda malamai suke magana a kansa. Akwai ladabi, girmama na gaba, girmama waɗanda suke wa al'umma jagorori, musamman limanci. Kaka shigo masallaci kai ba liman ba, kai ba ladan ba. Lokacin sallah yayi, an ba wa liman minti 3 ko minti 4 bisa ka'idar masallaci, ka dinga duba agogo kana cewa ai sauri a tashi. Baka da wannan damar, baka da wannan haƙƙi. Idan da a saurari liman kuskure ne, ko a kirawo shi kuskure ne, da waɗannan sabon ba su je kiran annabi ba, da sai wani ya shige gaba, yan ina da limanci, sai wani ya shige kawai ce Allahu akbar, da mun jira ake yi. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam suna ido biyu da Abdullahi ibn Khubayb, sai annabi ya ce da shi kul, wato umarni yake bashi, ka faɗa. Na shiru ban ce komai ba. Annabi ya ƙara cewa da ni kul, ka faɗa. Na shiru ban ce komai ba. Ya ƙara cewa da ni kul, ka faɗa. Na shiru ban ce komai ba. Sai na ce, ya Rasulullah, me zan faɗa? Sai ce ne qul huwallahu ahad. Wato yana koya masa ya dinga karanta qul huwallahu. Sai annabi ya ce ka dinga cewa qul huwallahu ahad zuwa ƙarshen ta.
Sannan ka karanta mu'awwidhataini, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, zuwa ƙarshen su. Annabi ya ce duk sanda yamma ta ka karanta sau uku, duk sanda gari ya waye ka karanta su sau uku, Allah zai kiyaye ka, zai kuma baka kariya, kai sun wadatar da kai daga komai ma in ka karanta waɗannan. To aka ce waɗannan su ne abubuwa guda uku ko huɗu. Farko, suratul ikhlas sau uku, qul a'udhu bi rabbil falaq sau uku, qul a'udhu bi rabbin nas sau uku, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Duk saurinka kakka tashi bayan asuba sai ka yi su. Duk saurinka ka ai sallar la'asar ka tashi sai ka yi. Kada wani ya kirawo ka a waya kana ta Allah Allah ka ɗau waya, ana cewa assalamu alaikum daga sallar la'asar, kai sauri ka tafi ɗaukan waya, ka yi hasara kuma ka yi sakaci. Wataƙila in ka zauna ka yi kiran wayar, in ma ba na alheri ba ne, sai Allah ya zama da shi na alheri. Akwai ruwayar da ta zo, duk da hadisi ne garib, amma da yawa daga cikin malamai sun kakkawo su a cikin littattafansu, kamar Imamul Baihaqi a cikin Dala'ilin Nubuwa, kamar Ahmad ibn Muhammad Ad-Dinawari wanda aka fi sani da Ibn Sunni a cikin littafinsa na Amalul Yawmi wal Laila. Shi kuma Imam al-Baihaqi ya kawo shi a cikin Dalailun Nubuwa. Haka na Ibn al-Athir a cikin littafinsa Usdul Ghaba ya kawo wannan hadisin. An kawo shi ta hanyar Abu Umama al-Bahili, kuma an same shi ta hanyar Anas ibn Malik radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam shekarar da ya je yaƙin Tabuka, akwai wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah ana cewa da shi Muawiya ibn Muawiya al-Muzani, ba Muawiya ibn Abi Sufyan ba, shi wannan daban ne. Akwai masu wannan sunan Muawiya, Muawiya da yawa. Wancan sahabi ne, wannan shi ma sahabi ne. Wancan sunansa Muawiya ibn Abi Sufyan, wannan sunansa Muawiya ibn Muawiya. Sannan akwai wani Muawiya, shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne, ana cewa da shi Muawiya ibn Qurra al-Muzani. To wannan shi kuma Muawiya ibn Muawiya al-Muzani sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya so ya je yaƙin Badar, sai rashin lafiya, ya so ya je yaƙin Tabuka, sai rashin lafiya ta kama shi. Ya ta ƙoƙari yana ta addu'a, Allah ka warkar da ni in raka manzon Allah wannan yaƙin, in je a yi da ni. Har aka tafi bai warke ba, yana kwance, amma ina ta takaicin bai samu damar zuwa jihadi ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da annabi ya gama, aka gama zaman Tabuka, aka juyo kan hanya, daman daga Tabuka zuwa Madina tafiyar kusan tafiyar kwana 20 ake yi, ko kuma kusan ƙasa da haka, tunda Tabuka ta yi iyaka da Siriya, ai ta yi iyaka da Sham a wannan lokacin. Yanzu Tabuka ta yi iyaka da wata jiha daga cikin jihohi wanda suke cikin Siriya, wanda suke cikin Urdun kai, Jordan. Saboda haka wannan kusan duk gurin ana cewa da shi Sham a wannan lokacin. Kuma Tabuka an je yaƙi ne domin a yaƙi Ruma da suke wannan ɓangaren. To an dawo ana kan hanya, annabi ya zauna kusan kwana 21 a Tabuk, wanda an ce yaƙin ba a iya yi ba, amma dai an samu munawashat, ɗan musayar wuta daga lokaci zuwa lokaci, a ɗan yi harbe-harbe da dai makamantansu. Annabi ya dawo ina kan hanya, kawai sai mala'ika Jibril ya sauka. Duk sanda mala'ika Jibril ya zo zai kawo wani saƙo ne, kawai sai ya sauka gurin annabi. Akwai mala'iku guda 70,000 wanda suka rafa masa baya. Sai ice da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Mu'awiya ibn Mu'awiya al-Muzani ya mutu, don haka ina son ka halarci jana'izarsa kai masa sallah. Duba wannan mutum, matsayinsa aka aiko mala'ika Jibril tare da shugabancin mala'iku su zo su gaya manzon Allah ya mutu a yi masa sallah. Manzon Allah ya ce to ta ya za a yi, gashi muna nan tafiyar ga mun cikin tawaga da wane ne. Sai mala'ika ya ce ba komai. Aka ce sai mala'ika Jibril ya ɗora fuka-fukansa akan duwatsu, ko na dutse sai da ya rusuna. Sannan kuma ita ƙasar da ake tafi a kanta, tunda akwai tudu da kwari, ya ɗora ɗaya fuka-fukin nasa kawai sai ta rusuna ita ma. Aka ce daga wannan gurin Sai da Annabi ya kallo Madina, ya kallo Maka. Kuma wannan ya faru a lokacin da Najashi ya rasu, shi ma saboda ya musulunta, aka sanar da manzon Allah cewa ya rasu, aka ce sai da aka ɗago masa shi. Yana Habasha, Annabi yana Madina, Isau da shi da sahabbansa suka yi masa sallah. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sahu shi da sahabbansa, mala'iku su ma suka yi sahu tare da mala'ika Jibril aka yi masa sallah. To bayan an idar da sallah, sai manzo Allah ya ce, Jibril, shi Muawiya ibn Muawiya al-Muzani ɗin nan, da Allah wani aiki ya samu wannan matsayin? Sai mala'ika Jibril ya ce, aikin da yake yana karanta qul huwallahu ne, ko ina tsaye, ko ina zaune, ko ina kwance, ko ina tafi. Watan babu abin da yake yawan yi irin karatun qul huwallahu. Ko kun san ita qul huwallahu ɗin nan an ce ta'dilu thuluthal Qur'an, ta ɗauki kaso 1/3 na Alƙur'ani, domin abin da ke cikin ta sifatun Rahman ne, siffa ce ta Allah, kuma sunayen Allah ne a cikinta, tauhidi ne a cikinta tsantsa. Shi sa aka ce ta ɗauki kaso 1/3 na Ƙur'ani. Wani sahabi yana tare da abokansa, duk lokacin da Annabi ya tura su wani guri, duk lokacin da zai musu sallah, in ya gama karatun sura sai kuma ya ƙara da qul huwallahu. Sai suka ji abin bambarkwai, amma dai ba su yi magana ba, suka zo gurin Annabi suka kawo ƙararsa, suka ce in ya gama karatu ko me ma ya karanta sai ya karanta qul huwallahu. Sai Annabi ya kirawo shi ya ce, me yasa kake yin haka? Sai ya ce, saboda ina son qul huwallahu. Sai ya ce, san da kake qul huwallahu shi zai shigar da kai aljanna. Kuma wannan shi ma akwai wani ilimi a nan na cewa duk abin da baka sani ba kakai zagi a kansa, duk abin da baka sani ba kakai zargi a kansa, duk abin da ba a yi maka bayaninsa ba ka nemi bayani. Wannan zai sassauta rigima, zai sassauta matsala. Babin da ba naka ba kakka shiga, abin da ka kware ka tsaya a kansa. Yanzu mun zo zamanin karambani, babu wanda baya wannan addinin karambani. Sai kana shiga social media kaga wanda ba shi da alaka da ilimin addini, amma yana magana kan addini, yana magana kan malaman addini. Kowa da kowa fa, duk wannan sunfin na al'umma da suke rubuce-rubuce, suke maganganu, ake ganin fuskarsu a cikin social media. Sai ka ji wani mutum ya ɗare ya ce, to ko da yake dai ni ba malami ba ne, amma dai malamai ya kamata su yi kaza, su yi kaza. Kai da kai jahili ne, mai haɗa ka da magana akan malamai? Sau da haka duk wani ɓangare wanda baka iya ba kaka shiga cikinsa, bar wannan ahalin wannan ɓangaren su yi magana akan ɓangaren su. Wannan shine tarbiyyar da malamai magabata suka faɗa. Suka ce da jahilai sun yi shiru akan matsalolin addini, da musulmi sun zauna lafiya. Amma tun da jahilai wanda ba san addini ba, su ma suna magana akan addinin, sai mutum ya jawo maka hadisi sai ce Allah ne ya faɗa, ko ya jawo hadisi bai jawo shi daidai ba, ya kawo shi da Hausa ya ce manzon aya, sai ya ce manzon Allah ne ya faɗa. Baya bambance tsakanin aya, baya bambancewa tsakanin hadisi, baya bambance tsakanin fari, baya bambancewa tsakanin baki, amma sai ya shiga cikin al'amarin addini yana magana a kansa. Shi yasa aka samu masu fatawa yanzu suka yi yawa. Yanzu baka da matsala sai ka dinga yawo da kyamararka, da ka ji an yi maka ba daidai ba kawai sai ka kafa ta. In kana cikin mota sai ka yi bayani, sai ka dora. In kana cikin ɗaki ne ma akan gadonka ma sai ka dora, sai ka yi magana. Tunda wannan babu raƙaba, tunda kana Najeriya ne. Amma duk duniya babu inda ake abin da ake yi a Najeriya. Duk duniya babu inda za ka je ka dinga girka kyamara ta wayarka a cikin ɗakinka ko a soran gidanku ko a ofis ɗinka ko a makarantarka ko a kan titi ko a cikin motarka, kana faɗar abin da kake so game da addini, ka zauna lafiya. Wallahi ba za ka san ba. Akwai raƙaba, ana kula da mutane, ana monitor. Wata ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawa, ina fina-finan nan na banza da ba a so a gani, fina-finan batsa ɗin nan. Wani ɗalibi ya je shiga wani shafi wanda ake nuna irin wannan fina-finan, yana kan gado ina ta kallo, kawai sai ji an karya ƙofar an shigo ɗakinsa. Ya ga wasu askarawa kawai sun cafe shi sun tafi da shi. Me kake yi? Ce ai kallo ike yi. Tuni su suna can suna kallon me yake kallo. Amma yanzu nan sai ka laɓe, wani ma sai ya saka maka face mask domin kada a gano fuskarsa, don kada wasu su yi masa duka. Ba wai tsoron Allah yake ba, ba tsoron gwamnati yake ba, wasu yake jin tsoro za su yi masa duka, sai ya sa face mask don kada a gano shi.
To a taƙaice dai malamai suka ce wannan ina nuna maka falalar karanta waɗannan abubuwa guda huɗu kamar yadda na faɗa, da waccan addu'a ta farko, da karanta qul huwallahu, da kuma karanta suratul falaq, da kuma suratul nas. Wannan ba su kaɗai ba ne abin da ake a zikirin safe da zikirin yamma. Akwai abubuwa da dama da ake wanda akwai falala a kansu. Wasu addu'o'i ne yanzu kamar addu'ar da za ka yi, Allah maɗaukin sarki ya baka lafiya, kada ka kurumce, kada ka makance, kar ka gurgunce, kar ka da wata matsala wacce za ta cutar da kai. Akwai addu'a ma da annabi yake yi, Allah ya raba ka da talauci, ya raba ka da cutar da ba a san kanta ba, ya raba ka da kuturta, ya raba ka da hauka. So da lokacin mutum yakan haukace bai san ya haukace ba. To sai ka roƙi Allah, Allah ya sa ka ka haukace. Domin akwai maganganun da mutane suke yi da yawa, in ka saurara sai ka ga wannan maganar mai hankali ko zai iya yin ta. Sannan kuma kana neman tsari, Allah ya raba ka da girgizar ƙasa, Allah ya raba ku da tsada, Allah ya raba ku da hauhawar farashi, Allah ya raba ku da duk akwai a cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma littattafai ne malamai da sun tattara su. Wasu suna nan manya-manya ne, wasu kuma za ka same su a cikin manya-manyan littattafan hadisai, wasu kuma an tattaro su. Yanzu littafin da ya fi sauƙi ga mutane wanda yake kowa zai iya karɓa ya karanta, babu kamar Hisnul Muslim, wanda dukkanin wata addu'a wacce aka samu daga annabi wacce yake a gurare daban-daban dukkaninsu an tara. Kuma alhamdulillah Hisnul Muslim an fassara shi da Hausa, an fassara shi da Turanci, an fassara shi da Yarabanci, an fassara shi da Fulatanci, an fassara shi da Inyamuranci, an fassara shi da Cananci, da Faransanci, da Jamusanci. Kusan babu yaren da ba a fassara littafin da shi ba. Abinda kake buƙata ka ɗauko, in ba za ka iya karanta Larabcin ba, je ka samu wani ya sayyadi sai ya biya maka shi. Wanda littafin an karantar da shi ta hanyoyi da yawa da yawa. A gidan rediyon nan na Freedom sai da muka karantar da littafin ya kai sau uku, mu je mu dawo, mu je mu dawo, muka yi ta tishi. Wanda mutum ba shi da uzurin da zai zauna bai iya zikirin da izo daga bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A wannan zamanin da wannan wayar take neman ta zama mana matsala, to babu dalilin da za a ce musulmi yanzu bai iya zikirin da izo daga bakin annabi ba. Babu dalilin da za a ce musulmi bai iya karanta mafi karanci Fatiha daga suratul Fatiha da kuma alamtar kaifa zuwa nasi, wanda iya nan ma an ka iya ya ishe ka sallah, ya ishe ka bin Allah. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka taimake mu ka mai da mu masu yawan ambatanka. Allah ka taimake mu ka sanya mu daga cikin azzakirin Allah kathiran wa zakirat. Mazan mu da matan mu, Allah ka sa mu zamanto masu yawan ambatan Allah. Dukkanin abin da zai jawo mana fushinka, Allah ka tsare mu da shi. Dukkanin abin da zai jawo mana matsala a rayuwar mu ta duniya ko ta addini, Allah ka yi mana maganin sa. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.